An ce ka ce. Alkalin ma daga ofishin ministan ayyuka na nuna da cewa Najeriya na bukatan dala miliyan 35 domin fara yin hanyoyi na daban siminti. A daidai lokacin da ita jam'iyyar NNPP take ƙara ta cewa ba wai ba ta buƙata ne a yi haɗaka tsakaninta da sauran jam'iyyu ba.
A ƙarshe dai hafsoshin tsaron tarayyar Najeriya da su feta da suka yi kema da gasa makon jiya suka ƙi bayyana gaban masaukilan tarayyar Najeriya sun bayyana a wani rana ta Talata suna baje bayanin bukatun jami'an tsaron wannan ƙasa.
A ƙasan ƙasa dai tattaunawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya labarto shugaban ƙasan yana ƙara ta cewa da wallakin wasu fulogai sun yi danna danna a kotu shi. Amma da ya rahoton cewa Hassan tsaron ƙasar na ya riga mu gidan gaskiya ne dai sharkwatar tsaro ta mai tana ƙaryata wannan rahoto da cewa ba a yi hakan ba.
Ganin yar galagalar gamzar fadar shugaban ƙasar da ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar yayi ya sa fadar shugaban ƙasar ta ɓara. Tana mai gaya wa duniya cewa idan dai zubar gadon zubewar kujerun gwamnoni da ake gani gaban kotu ne, to tana da amsa game da wannan batu. Yayin da aka ji tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na gaya wa duniya cewa ba za ta taɓa sabuwa. Ai uku kacal su rinka zama suna rushe zaɓen da mutane miliyoyi suka yi wa al'umma a Najeriya ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana. Wadda ni Alisa Mbego tare da
Isa Loli kare ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Basaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sani mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Anci Kaci. Shirin Talata na 3103 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya tan shari'a kotun ɗaukara tare Najeriya ya hangi kotun ɗaukaran tana faɗi wa ɗan takara na jam'iyyar SDP da ya korafi kan zaɓen Ahmadu Fintirin Adamawa na PDP cewa tawar take wannan korafi domin dai babu hujjoji kwarara da ɗan takarar SDP ya girke gaban kuliyar da har za ta iya sanyawa a tattare nasarar Ahmadu Fintiri a daka Fintirin kawai ci gaba da miƙewa akan madafi iko. Daga zauren majalisar dattijan Najeriya kuwa, Abba More ne da ya more kujerar shugaban marasa rinjaye na majalisar dattijai. Bayan da aka yi kai kawo a majalisar dattijan Najeriya wurin ganin wa zai dafe wannan kujera. Shi dai Abba Moren ya karɓi wannan kujera ne a hannun Sanata Simon Dubu Muwakun, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne daga jihar Filato da kotu ta sagale kujerar shi. Daga maganar yadda ta kaya a bi bayan zaɓen gwamna a jihar Imo kuwa, rahotanni da ke nunar da cewa hukumar zaɓe ta ƙaryata raɗe-raɗin cewa ta hana ɗan takarar jam'iyyar Labour Party ya tattagi wasu takardu da yake muradi daga hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. A ce hukumar dai duk dama da ya kamata ta miƙa ɗan takarar SDP ya damƙe waɗannan takardu ta bashi. Ila iyaka kawai kai kawo na jam'iyyu da madai 'yan takarkaru da ke neman ɓata mata suna. Sai dai a gefe guda ita jam'iyyar PDP da ta gasar da fafaki a Filato na ɗaya ta bilata nasu kan lamirin babban shari'a tare ƙasar nan. Da madai hukumar kona harkokin shari'a da ta ce dole ta yi Allah wa daidai da kiri da muzu ta lashe zaɓe a jihar Filato amma aka ƙwace mata. Kakakin PDP Debo Olagunaba ya ce PDP dai ta lallaga wannan hukunci kuma ta ga cewa kawai fafutuka ne aka yi mata. Na kwanta kwantan sibar na bayan sun bile mata kujera na gwamnati kutu da guda a Filatan sabili da wasu dalilai da ba su da tushe ballata za makaman kamawa. Daga rahoton cewa hafsan tsaron ƙasar nan Christopher Musa ya riga mu gidan gaskiya kuwa, shalkwata tsaron ce dai ta tana ƙaryata wannan rahoto da tabbatar da cewa Christopher Musa fa yana nan ragan lafiyar shi lau, babu abin da ya same shi. Amma da ji Christopher Musa yana ƙara hasken cewa duk jami'in soji da ka gan shi ba yana cin abinci ne na naira 1,500 a rana. Kai har ni nan Kiso Musa abincin 1,500 shalkwata tsaro take bani, wanda bai kamata ba. Kamata ya ce an yi dukkanin mai yiwuwa na inganta lafiya da ma da walwala da jin daɗi na dakarun sojin da suke fafutuka na kare wannan ƙasa. Daga jihar Zamfara kuwa, gwamna Dauda Lawal Daren da ake suka lamir cewa idan aka taka taka zaɓe a karo na biyun nan zai sha ƙasa ne bule, yana tabbatar da cewa ba fa tsoron wannan zaɓe na cika maki yake ba. Ya riga shirya tsab domin waɗannan zaɓuka da za su gudana a ƙananan komi guda uku. Zai kuma tabbatar da gan cewa jam'iyyar PDP ta samu nasara, ya samu nasara a wannan zaɓe da zai gudana. Sai dai daga majalisar dokokin jihar Filato, rahoton da ke nuna cewa kakakin majalisar dokokin jihar Honorable Moses Thomas Sile da mataimakin shi Honorable Gwantan sun ajiye madafun ikonsu. Salin da majalisar ta zaɓo Gabriel Dawan a matsayin kakakin majalisa, Honorable Timothy Dantan a matsayin mataimakiyar saka. Sai dai rahotanni da ke bulbula daga jihar Anambra na da cewa gwamnati Soludo na jihar Anambra ya girke kasafin kuɗi na naira miliyan 410,000 gaban zauren majalisar dokokin jihar a matsayin kasafin kuɗi na shekarar 2024, tare da mika kokon bara ga majalisar dokokin jihar cewa ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an amince da kasafin cikin lokaci, wanda kasafi ne da zai canza lamurra a jihar ta Anambra. Ayyuka na dindindin dai za su laƙume naira miliyan 313,900,000, sai da ayyukan yau da kullum za su laƙume naira miliyan 96,200,000.
Sai dai kuma gefe guda, da alamu rikicin da ya rikirkito tsakanin ɓangarorin majalisar dokokin jihar Rivers biyo bayan rikicin gwamna mai ci da tsohon gwamna na ƙara kaburin da aka ga yanzu haka dai masar ta ƙara kece wanda kowace ta zamanta a guri daban-daban ne. Abinda a Talatar nan ya ƙara nuna wa duniya cewa yanzu dai akwai ɓargajejen layi tsakanin ɓangarorin guda biyu.
A Najeriya da ya jiyo ana ta jin kunamar gwaɗi da ma dai dama ga da dawurwura a majalisar dokokin jihar Rivers, tsuguna ba ta ƙare wa gwamna Fubara ba kan yunkurin tsige shi. Ta yi siyasa manya, Fubara ya kamata ka miƙe ka nuna cewa gwamna kake, ka buɗe bakin lalita yan majalisar nan su kwarfe, in ya so ka bi da su. Batun ya wuce ka yi dako ana yi maka jini ni janana. Duk da yadda su gwamna Bala Muhammad na Bauchi suka dakume majalisa suka laƙume. Da Najeriya ya ce in ba hakan ba ka yi Fubara, to ya samu ya shirya tumurin musaka kuma ba tabsai haka zai yi ba, ana laluwa yannan sai ka ga ka tafi. Amma kuma menene dan Najeriya ya ce dabara ya ragai ga mai shiga rijiya, ka yi mu sanin amfaninta.
Sai da kuma ci gaba da zagayen ziyarar godiya da sanatan shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mr. ke ci gaba da yi ne. Akan yi tawagar sanatan ta sauka a karamar hukumar Cikun ɗin shiya ta bin jihar Kaduna, inda ya ga dandazon magoya baya, 'yan siyasa da sarakuna da sauran jama'an da suka nuna mai ana tare. A lokacin wannan ziyara ne ma aka ji shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Sanata Usman Adamu Mr. Wato Baba Mai Kuɗi Tela, ya tashi a fadar sarkin Cikun yana cewa:
Sarkin da muke gadara da shi, sarkinmu, ubanmu, mai shawara da mu, wanda yake jin shawarar mu, wanda kuma mu a tsarinmu a duk tafiyar da za mu yi ba za mu taɓa Allah shawarar kamar. Allah ya kawo Sanata Mustala a wannan zone namu, wanda yake dattijo ne kuma ɗan dattawa, ɗan sarauta ne, ya san darajar sarauta, ya san martabar sarauta. Kowa aka ce wa Mustala ya san mahaifi shi, ya san matsayin mahaifi shi, ya kuma san inda Mustala ya fito, ya kuma san ya gaji sarauta, ya kuma san cewa yana riƙe da darajar sarauta. Mai martaba Sagwagi, ina tabbatar maka a wannan Central Zone ɗin Allah ya baka abokin shawara. Allah ya haɗa ka da ɗa na gari, Allah ya haɗa ka da ɗa wanda ya gaji sarauta kuma yake son talakawa kuma yake bin talakawa gida-gida. Ina tabbatar maka a tarihin jam'iyyar PDP a wannan Central Zone ɗin a jihar Kaduna ba a taɓa samun sanatan da ya tafi ya dawo yana bin sarakuna yana godiya, ya dawo yana bin sarakuna yana godiya, ya dawo yana bin ciyamomi na ƙananan hukumomi yana godiya, ya dawo yana bin ciyamomi na ward ward yana godiya, ya dawo yana bin abin da 'yan majalisa na ƙaramar hukuma na PDP yana godiya, ya dawo yana tsara sunayen talakawa waɗanda suke gida, ana bin su gida ana gaishe su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda aka kafa PDP ba a taɓa samun wannan sanatan a wannan.
Ka haifi ɗa na gari kuma yana tare da kai 100%. Duk irin abin da sanata zai yi zaman shi Abuja, ina tabbatar maka har ga Allah, abin duk da zai yi in ya shigo Kaduna sai ya yi shawara da kai. Ina tabbatar maka kana ɗaya daga cikin sarakunan da Murtala yake ji a cikin zuciyar shi, kana ɗaya daga cikin sarakunan da Murtala yake takama da su, kana ɗaya daga cikin sarakunan da zai zauna da kai a rufe ɗaki a yi shawara yadda za a gina Central Zone, yadda za a gina jihar Kaduna. Na gode, salamu alaikum.
Jim kaɗan bayan baje bayanin Baba Tela mai kuɗa kan Sanata Adamu Usman Mistala ne kuma sai aka ji Mrs. Mariya Dogo ta jam'iyyar PDP da ɗaya daga cikin jigajigai na ƙaramar hukumar Cikun ta tashi da ita da wasu 'ya'yan jam'iyyar suna cewa.
Mun gode wa Allah da wannan matsayin da Ubangijin Allah ya baka, kuma kamar da ka faɗa, mu yan Cikun ba mu ci amanan ka ba, kuma muna addu'a ba za ka ci amanan mu ba. Kuma mun ji ayyuka da dama wanda ka riga ka nuna za ka gudanar da su a cikin. Muna roƙo Ubangijin Allah ya baka iko ka gudanar da wannan. Muna so mu kira gare ka a gaya ma Dangote wannan hanya daga Command zuwa Abuja Junction, dan Allah, dan Annabi, dan manzon Allah, ya gaggauta da sauri ya gama wannan aiki. Ana kashe mutane on daily basis. Please, muna wahala a nan gurin, masu zuwa Gonin Gora, masu zuwa Romi. Dan Allah distinguish ka isar da wannan saƙo. Yadda aka zo lafiya, Ubangijin Allah ya sa a koma lafiya.
PDP. Mun gode wa Allah domin ya riga ya ba mu power. Littafin Bible ya ce wanda ya aiki dole za ya ci abinci. Distinguished Senator, muna farin ciki domin ka zo ka gaishe mu. Kamar yadda na faɗi, wanda ya aiki dole zai ci abinci. Tun lokacin da ka fara fitowa baka yi nasara ba, ba a baka nasara ba. Amma abin farin ciki shine baka yada mutane ba. Idan ana hidima a ko'ina mukan ganka, ka riƙe jama'a da amana. Lokacin biya ya zo, Allah kuma ya biya ka da alherinka. Gode domin ka nuna wannan kuzari na maida alheri wanda Allah ya baka ka zai jama'arka. Ka riƙe da kyau, ba za mu ji kunya ba.
Wasu daga cikin gaggan jam'iyyar PDP kenan a lokacin ziyarar zagayen gani da idan kuma godiyar da sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman da aka sani da Mr. Lake, ci gaba da yi lokacin da ya shiga karamar hukumar Cikun da al'umma suke tabbatar mai da ana tare.
Shi tun aka ji shugaba Tinubu ma dai yana ƙara ta cewa duk wata kaya tsinifi da ma dai waigin da aka yi wa masu zuwa saka jari a Najeriya yayin baɗa-baɗa da shi. A cewar Tinubu dai fafutukan shi ne a shigo a saka jari a Najeriya, wanda wannan ne kawai zai ƙara maka tattalin arzikin Najeriya da kuma kare Najeriya daga duk wani yunkuri na saba likitan saɓilewan tattalin arzikin tan da yanzu dai masu saka jari rugungutowa Najeriya za su yi sakamakon cire duk wani waigi da aka sanya waɗanda za su shigo saka jarin, ta yadda dole dole su ji gaban saka jarin domin dai an kudindine su tun kafin su shigo Najeriya. To sai dai daga taro na taya murna wa Nasiru Shehu da aka fitar da Excellency na mukami da kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya ya bashi ne. Mangon Lagos Ali Habibu Dubanni ya bayyana makasudin taron. Salin da so dangin Zazzau da Honorable Nasir Excellency su ma dai suka yi tsokaci.
Makasudin wannan kiran taro shine akwai ɗan uwanmu wanda Allah ya azarta shi da samun mukami na SLA daga mai girma Iyan Zazzau, Sifikan Najeriya, wanda ya duba jajircewar shi a siyasance ya ba shi don ya taimaka mashi, ya ba shi shawara. Sai muka ga ya dace mu gode ma Allah, mu gode ma mai girma iya, mu tara masoya, mun gaita kowa da kowa su zo su taya mu farin ciki da sa albarka.
Muna fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya samu tashi lafiya. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya, musamman a madadina da iyalina da abokan siyasa na da karamar hukumar Zaria. Muna ma Allah godiya na wannan mukami da ya bani. Muna ma mai girma Speaker Dr. Abbas Tajuddin godiya na wannan mukami da ya bani, Senior Legislative Aide nasa. An ce ka gode ma sanadi, to shine Allah ka sani muna ma Dr. Abbas Tajuddin godiya.
Bayan mun taya ka murna, Your Excellency, muna baka shawara da ku tsaya tsakani da Allah ku ba shi speaker shawarwari na gari, domin wani dama ne muka samu a masarautar Zazzau da kuma karamar hukumar Zaria da jihar Kaduna da ba taɓa samun irin shi ba. To Allah ya zaɓe ka cikin wanda za a yi wannan tafiya da kai. Ya kamata kamar yadda aka san ka da dagewa akan abu, to ku tsaya ka gaya masu gaskiya ko mun dacinta. Idan ba ku haka ba, kun ci amanan shi, kun ci amanan jama'ar Zaria gaba ɗaya.
Kuma jama'an Zaria suna da kyawun fata da ƙarfin gwiwa a kanta. Shi yasa ka ga jama'a sun taru a wannan wuri. Muna fata kar Allah ya gaji ka, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa ka taimake shi wurin ba da wannan shawarwari.
Ni suna na Lamir ne, mutumin jihar Filato ne. Amma lokacin da na yi aiki da shi former Speaker, Right Honorable Femi Gbajabiamila, mun ɗauki layi na mu yi tafiyar Iyan Zazzau saboda mutuncin shi da kiman shi da darajar shi da ayyuka da yi na ci gaba a tarayya. It is quite unfortunate na fito daga yankin jihar Filato kuma mutane biyu daga jiha na sun fito neman speaker. Akwai shi mai girma Right Honorable Wase, akwai shi Honorable Yusuf Adamu Gagdi wanda yaya yake mun. Amma duk da kusancinmu da su, na ga daraja da kima, na ce to ga direction da za mu yi. Wannan ya jawo min setback a siyasa na jihar Filato, amma na yi imani da cewa shi Tajuddin Abbas shine mutumin ƙwarai da ya kamata mu yi aiki da shi. Lokacin da muke kamfen na mai girma Iya a Abuja, an bani shiya na matasa, wanda a tarihin majalisa ba a taɓa yin yara ƙanana sa'o'inmu da suka zama suka ci kujerar House of Reps ba.
Lokaci na jagorori kenan a sa'ilin taro na taya murna ga Nasir Shehu da aka da Excellency da kakakin majalisar wakilai Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya hannanta mishi ragaman mukami domin taimaka mishi a majalisar wakilai tarayyar Najeriya.
Daga birnin Zazzau kuwa, wani taron ɗalibai aka hanga inda aka taru a tsohuwar makarantar nan ta Alhuda-Huda ƙarƙashin ofishin kakakin majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, Honorable Abbas Tajuddin, don wayar da kan ɗaliban da ke matakin makarantun sakandare don su gane illar shaye-shaye. A lokacin wannan taro ne ma aka ji mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna harkokin ɗalibai, Honorable Bello Hayatu, ya fara da cewa.
An shirya wannan taro ne ma makarantu guda 20 da suke wannan karamar hukuma tamu ta Zaria da Sabon Gari da sauran ƙananan hukumomi da suke wannan shiya, domin a wayar ma ɗalibai na secondary school kai akan illolin shaye-shaye. Kowa ya san cewa ɗalibai da suke makaranta wanda na secondary school, ana sa ran cewa nan da lokaci kaɗan za su fita secondary su shiga jami'a. Saboda haka sun shiga wani sahu na waɗanda za a iya cewa matasa a cikin al'umma, wanda su ne al'umma ke alfahari da su. Idan aka zo aka wayar musu kai, za su samu ilimi na illolin shaye-shaye, kuma za su koma su gaya ma 'yan uwansu, saboda mu samu al'umma ingantacciya, Allah ya yarda.
Shi ma dai Malam Lamir Umar Ibrahim ɗin da ke taimakawa kakakin masaukilan tarayyar Najeriya harkokin matasa da shi wasu ɗalibai sun yi nasu jawabai.
Mun shirya wannan taro ne mu nuna ma wayannan yara cewa ga illolin shaye-shaye kuma ga abin da zai same su a rayuwa, da in wani ya fara wannan shaye-shayen akwai hatsari a cikinsa, yana ɓatar da tarbiyya, yana rage wa yaro ma tunaninsa da kuma iliminsa.
Wannan taron za ku yi shi a kowane jiha ne ko kawai karamar hukumar Zaria ne da kuma makwabta?
Eh to, a yanzu dai mun fara da karamar hukumar Zaria. Muna so mu yi shi ne a six geopolitical zone na ƙasa. A yankin Northwest sai muka ɗau Kaduna. A Kaduna kuma muka kawo shi Zaria don ganin cewa akwai tsofaffin makarantu a Zaria na gwamnati da kuma na private. Number one, musamman malaman addini, sarakuna, iyaye da kuma su malaman makarantar. Muna ba da shawarin da a kula, a lura da yaran me suke ciki, waye abokanansu, wani ma'amala suke na yau da gobe.
From Kufena, ina makarantar Kufena College Zaria. Mai gaskiya na koyi abubuwa da yawa, saboda abubuwan da muke fuskanta kenan akan wannan shaye-shaye, kuma yanzu mun ƙaru da wani abu, kuma duk inda muka je za mu iya ƙara tunatar da mutane akan haka.
Suna na Ishaq Ibrahim Muhammad daga Alhuda Huda College. Na samu ilimi sosai, an wayar da kanmu akan yadda za mu guje ma shaye-shaye da kuma wanda suke shaye-shaye. Kira na da su shine su guje wannan shaye-shayen, kuma su guje ma shaye-shaye da ma duk wani abu ma kusancin haka, saboda shaye-shaye ba abu mai kyau ba ne.
Mai taimakawa kakakin masaukilan tare Najeriya harkokin matasa da kuma wasu daga cikin ɗaliban da aka wayar da kansu kan illar shaye-shaye kenan. Lokacin tattara taron wayar da kan ɗaliban da ke makarantun sakandare.
Domin tabbatar da sun guje wa dukkanin wani tsari na shaye-shaye. To sai dai na karamar kuma gabin shiya ta bin jihar Kaduna, Dr. Sani Abdulkadir daga ta akan gana ga wa duniya cewa dole ne sai wa Allah godiya game da zaɓen mazaɓu 16 nan na karamar hukumar Igabi na masaukinan tare na jan da aka ce a saken. Da dagacin ya ce Allah ne ya karɓa addu'ar mutanen Igabi, saboda haka suna yi wa Allah godiya.
To, alhamdulillahi, wannan zaɓe ina iya in ce addu'a ce na talaka na ƙaramar hukumar Igabi. Allah ya karɓa, ya kawo mana wannan dama domin mutane su fito su jaddada zaɓen abin da suka zaɓa a zaɓen da ya wuce na wato Honorable Zayya Ibrahim NDC, saboda ko zaɓen da aka yi na baya jama'a sun fito kwai da kwarkwata sun yi zaɓe yadda ya kamata, amma Allah cikin ikon shi an samu wanda suka zagaya suka saci akwatunan mu da ƙuri'o'in mu, suka je suka yi tabogi, suka yi declaring kansu, aka ɗauki wannan kujera aka ba su. To ka san zalunci baya ɗaurewa, kuma duk inda aka yi haƙuri in Allah ya da sakamako zai biyo baya mai kyau. To saboda haka muke amfani da wannan dama wajen kiran al'umma na ƙaramar hukumar Igabi, musamman mata iyayenmu da matasanmu masu tasowa, musamman 'yan makaranta da masu sana'a na hannu, da su farga su fito kwansu da kwarkwatansu, musamman na wa'innan mazaɓu 16 zuwa 17 da za a sake yin su, domin ganin sun jaddada sun tabbatar da dawo da ɗan majalisar mu wato Honorable Zayya Ibrahim, domin ya ci gaba da gudanar da ayyukan da ya yi ko yake yi kyawawa domin ci gaban wannan karamar hukumar Igabi baki ɗaya. Wannan ɗan majalisar namu akwai ayyuka da ya shigo da su a budget na ci gaba masu ɗumbin yawa, wanda Allah kaɗai ya san adadin abin da za su zo ƙaramar hukumar Igabi, tun daga abin da ya shafi empowerment, ya shafi raya gari, asibitoci, makarantu da sauransu. To ɗan ƙanƙanin wannan lokaci, bisa bibiya da muke yi da ganin cewa wa'annan abubuwa sun tabbata a wannan ƙaramar hukumar Igabi, mun samu labarin shi wancan kantoma yana ta rubuta takardu kala-kala yana turawa inda aka nemo wa'annan ayyuka na cewa duk wani abin da za a yi a dakatar sai an sanar da shi, wanda Allah kaɗai ya san makoman irin wa'annan abubuwa. To sannan idan ka duba sauran ƙananan hukumomi wanda suke da wakilai kamar Kaduna North, Kaduna South, ai in ka duba zaka ga ana samun ci gaba ba ƙanana ba. Empowerment ɗin nan an yi nisa, wanda za a taimaka da abubuwan da za su taimaki kansu suna nan ba iyaka, wanda za a ɗan taimaka da abin da za su yi ba iyaka. Amma mu a nan ƙaramar hukumar Igabi me aka yi? Sai shekaran jiya ne koyaushe nake ganin cewa an ce wai an zo ana rabo, wai ana taimakon al'umma. Amma abin bakin ciki a irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu na mutane suna neman abin da za su sa a bakin su, suna neman yadda za su biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta, suna neman yadda za su biya ma kansu asibiti. An ɗauko su tsofaffin motoci wanda in ka duba motocin da ganin da lamba duka a jikinsu, wani lambar Lagos, wani lambar Zaria. Wannan ya nuni da cewa an fita ne ana yawon neman mota mai sauƙi mai arha. To in dai ba ka yi yarjejeniya da mutumin da ka bashi motan zaka dinga sa mai mai ne kai mashi gyara kuma ka bashi kuɗin da zai ce ne ba, ai ka bashi mota ne ta kashe shi. To yanzu in an ce empowerment shine a baka mota, empowerment ai shine a koya maka sana'an da zaka riƙe kanka. Duk mutanen da ya ba motar nan ba wanda zai iya riƙe motar nan a wata 12 sai ya saida ta.
Dr. Sani Abdulkadir daga cikin nan lokacin da kewa Allah godiya game da sake zaɓe wasu rumfuna guda 16 karamar kuma da gaban da ya ce dole ne a yi wa Allah godiya domin akwai dama rimba-rimba a zaɓen masukilan tare Nigeria, da ya ce addu'ar al'umma kawai Allah ya amsa, saboda haka suna jiran wannan rana.
To sai dai daga tattaunawan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da kafar talabijin ta NTA, alkalma ne ke nuna da cewa tsohon shugaban kasan ya daddace bayanai da daman gaske na zarge-zarge da ake yi gwamnati shi, ciki har da zargin cewa akwai wasu fulogai da suka kudindine shi a lokacin yana matsayin shugaban kasa. Tsohon shugaban kasan ya ce lallai ba zai iya cewa babu irin waɗannan fulogai da ke danna-danna a gwamnati ba, amma dai abin da yake so ya tabbatar da 'yan Najeriya shi ne cewa babu wani lokaci da yana ji yana gani ya bari aka maɗiɗɗike ci gaban Najeriya ko ya bari wani ya kawo na kaso ci gaban Najeriya, ba kuma wani ke bai ga abin da zai ko ya bari a gwamnati ba, shi yake aikin shi. Illa iyaka kawai akwai inda idan shi ba zai je ba, a irin wannan wuri ne dai irin waɗannan fulogai suke iya tasiri. To sai dai daga wurin taron shugabannin jam'iyyar APC na gunduma 12 da ke karamar hukumar Cikun na jihar Kaduna kuwa, Shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar APC ne Nasir Muhammad Mai Kaza. Kana shugaban jam'iyyar APC na gundumar Kakau ya balle na mai ƙara shelanta duniya cewa dole dole su yi taron taya murna wa jam'iyyar APC na nasarori ta samu a zaɓuɓɓuka da suka gabata, da ma da ya tattauna matsaloli da suka shafi jam'iyya. Da shi ma shugaban jam'iyyar APC na gundumar Kujama, Honorable Ibrahim Musa, ya yi fashe-fashen baki.
Ka san an ce zo mu zauna ne zo mu saba. Duk lokacin da aka ce ka haɗa mutanen da suka fi ɗaya, to dole ne akwai kurakurai da sauransu da za a samu. Kowanne ward yana da irin ƙalubale ɗinsa. To amma wancan ward na Kujama matsalar su ce ta faru. Amma ga yadda mu muka samu rahoto, ko kai ne ka samu wannan rahoton, to wa'incan mutane da aka kora sun cancanci a kore su. Dalili na kuma shine baya yiwuwa a haɗa sarki biyu a gida matsawar ana so a ci gaba. Mu dai a yadda muka sani, ciyamomi na gundumomi na karamar hukumar Cikun da ciyaman mu ɗinmu na local government da duk stakeholder ɗin da yake cikin local government, tun da aka fara tafiyan nan mun san Ibrahim Musa Gora a matsayin ciyaman na gundumar Kujama a jam'iyyar APC. So shi muka sani, shi muke taro da shi, shi jam'iyya ta local government take nema, shi jam'iyya ta jiha ta sani. To daga baya sai muka ji wayansu abubuwa sun taso, to wani kuma ya bujiro ya ce shi bai san wa'incan ba, shi ya sani. Dama ana zargin cewa an raba jam'iyya biyu, har yana ikirarin ya kori wancan. So kaga in dai wancan ikirarin ya tabbata, to matsawar za a raba gida biyu, to ni ina ganin babu nasarar da za a samu.
Kullum kana yafe mutumin da zai maka biyayya. Su wa'annan da aka kore su a jam'iyyar APC ba su biyayya daga jam'iyya, ba su biyayya daga shugabannin jam'iyya. Dalilin koran su kenan a jam'iyyar APC. Kuma shi Coach Umar Sali, mun je taro da ciyamomi, ya miƙe a gaban mu ya ce yana da kasan jam'iyya guda biyu, yana da na PDP, yana da na APC. Ta haka ana matsa shi ma Allah ke kwafi. Kuma baya ga haka, ni a gaba na Coach Umar Sali za mu je kamfen ɗin Uba Sani, yake faɗi man za mu je shan iskan banza ne, za mu je yawon banza. Shi zai kamfen ɗin Uba Sani, ina kamfen ɗin dattijo ne. Mu ko mun san jam'iyyar APC gaba ɗaya ne Kaduna State, da dattijo da gwamnan duk ɗaya ne mu a wurin. Kuma baya ga haka, a wannan lokaci yana faɗa da ciyamomi na cikin lokacin gwamna, ya faɗa da suke faɗa da cikin lokacin gwamna, saboda ya ce gwamna mai girma gwamna kamar shi ya ba ƙananan yara ciyamomi a cikin Kaduna State. Kaga ma ƙarfi ciko ba ma ku jagora ba.
Ba ka ganin wannan surutan kila ta yiwu akwai wani abu da yake sa ran jam'iyya ta bashi ne bata bashi ba, yake ta wannan hankoran ba a ɗan lallabawa a bashi ko a samu a wuce gurin da a samu nasara?
Wanda kake neman kujera bai maka biyayya ba, ina kuma ka ci ka bashi mukami ka duka gani.
Su kuma sauran to me matsalar su?
Eh, shi Aliko Esfawa Kujama a raba kan jam'iyya ke tun daga zaɓen ƙananan hukumomi muke zama da su don musulhu mu zuwa lafiya a ci da jam'iyya gaba. Ya ƙi yadda kasanto shi yaron lani lokacin da aka yi zaɓen Obasanjo sanata laye muka rufa mashi asiri. Aka zo zaɓen ƙananan hukumomi ya yi PDP ne, shi ma muka haƙuri muka rufa mashi asiri saboda dai a zuwa lafiya. Sannan aka zo zaɓen gwamna ɗin ne na yanzu la yayi PDP, kuma suka ƙara raba mana jam'iyya biyu. Sai ga shi ya fito da faɗi shi ne ciyaman halastacce, yana da esco na shi. Dalilin da muka koyi shi a jam'iyya kenan. Shi Garba zai su muka shi ai ba sama iyaka ba, saboda shi ne ke hassada rigima. Matan Uba Sani ta je doka garin shi a gaban sarakuna da tawa da limamai za ta raba shinkafa, ya tada hayaniya kore ta, ya watsa mata ƙura ido, ya hana raba shinkafa. Kaga tun a wani lokaci ba ka mu kore shi, kuma kore shi bai muka yaƙuri saboda mu zo mu zauna a gyara ɗin. Mu duk wanda shi ba iyalan gwamna to sai da ƙarfin mai tsari dan ba gudu ba ja da ba sai mun kore shi.
Jagororin jam'iyyar APC karamar hukumar Cikun kenan ke ƙarin haske game da katakata jam'iyyar APC a wani taro na tattauna nasarorin jam'iyyar APC da ma da ya tattauna ƙalubale.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, zaman zaure masu gilan tare Najeriya ne na wani rana ta Talata ya tabbatar da ganin hafsoshin tsaron tare Najeriya da Speta inda a makon jiya suka yi kema da suka ƙi zuwa wajen majalisar game da batun baje bayani akan tsananin tsamun tsaron da ake gani a wannan ƙasa. Inda wani rana ranka ta kafa hafsoshin tsaron da Speta suka bayyana gaban ya Masar suna masu tsatsefe bayanin cewa duk da yake dai sun yi ƙoƙari wajen tsarkake tsamun tsaro, amma ba suna fama da ƙalubalen da suka ce ƙaya ce da ta makalewa harkar tsaron Najeriya, da suke neman ɗauki daga Masar wajen tabbatar da an ture matsalolin da ke neman ganin sun kawo tasgaro a harkar tsaro a wannan ƙasa. Hafsoshin suka ce akwai buƙatar ƙarin na'urorin da ka iya ɗauko hoton 'yan ta'addan da ke ɓarka ɓarna, da kuma yawan ba da horo ga jami'an tsaron tare Najeriya tare da ba da kayan ɗauki ko tallafi na gwada rayuwarsu, samar da motocin aiki da kula da walwala ta ma'aikatan, kai har ma da sauran batun da za a taimaka wa ma'aikatan tsaro a Najeriya. Da aka je hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya na ga masa cewa duk wani soja a Najeriya fa ₦1,500 kawai ake bashi na abinci, kuma ciki har da hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya.
Zan ce wannan kuma yana ƙara nuna wa duniya ne cewa abin da ake baiwa jami'an tsaron a gaskiya yayi kaɗan. Maganar tsarkake samun tsaron kuma na zuwa ne a lokacin da aka ji fadar shugaban ƙasa ta ɓara akan irin barusa da ta ce ta ji Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo sun yi akan hukunce-hukunce da ake ta yanke a gaban kotunan wannan ƙasa. Ɗaya daga cikin masu baiwa shugaban ƙasa Tinubu shawara, Bayo Onanuga, shi ya ɓulla yana tabbatar da duniya a wannan rana cewa a gaskiya kalama Alhaji Atiku Abubakar na cewa ana kaci ba baka ci ba baka ci ba kaci ta hanyar karɓe kujerun gwamnoni a gaban kotu da kuma maganar da Obasanjo yake yi ba, dukkan suna nuna wa duniya ne cewa ba su yarda da kaddara da kuma ƙarfin ɓangaren shari'a da ke gudanar da ayyukan shi ba. Na ma da Alhaji Atiku Abubakar ne ya bulle yana ga wa duniya cewa alƙanci dai akwai cakwakiya da kaci baka ci ba baka ci ba kaci ta hanyar cinini cana nan cimimiya kujerun PDP da ya ce tashi guda cikin kwanaki guda 4 zuwa 5 kawai an karɓe kujerun gwamnoni har guda huɗu. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ce alƙanci dai kawai kujerun da suka subuce wa jam'iyyar APC a gurin al'umma da suka ce ba sa tare da ita a lokacin zaɓe su ake zagayawa ta bayan gida a kotuna ana karɓewa. Kuma shi irin wannan akan gi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bulle yana ga duniya cewa akwai abun mamaki matuƙa a ce alƙalai guda biyar ko kuma guda uku ma a wani lokaci kawai sai su zauna su karɓe ƙuri'un da 'yan Najeriya sama da miliyan 2 ko 3 ko ma 5 a wani lokaci suka dangwala. Olusegun Obasanjo ya ce wannan dai ba ƙaramin barna ba ce a harkar demokradiyyar da ya ce asali ita demokradiyya ai adadi take ƙirga, saboda haka babu yadda za a yi mutum uku su danna mutum miliyoyi a wannan ƙasa.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauran mu, akwai alƙawarin na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da ra'ayin zukata za mu karanto. Irin waɗannan saƙonni suna ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, "Salam, an ce ka ce, mu matasan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Danja muna kira ga Muhammad Bello Dabai da ya zo ya tsaya mana takarar shugabancin ƙaramar hukumar Danja domin kasancewar shi na jajirtaccen matashi kuma mai kishin matasa." Sako daga shugaban ƙungiyar APC Youth Consultative Forum Danja. Sako mana gaba kuwa cewa yi, kai jama'a, ya kamata ku gane jam'iyyar APC yar walawala ce, ta yaudare mu a Fambeguwa game da hanyar cijaki da zaɓi da hanyar mu ta zunta zuwa kare. Saƙon Ibrahim akwai mai Fambeguwa kenan. Mai wannan sako kuwa cewa an ce ka ce, ku faɗawa shugaban Castelia da ke yankin Zaria yaran shi fa da ke aiki a Gwargwaje sun ɗauki wasu matasa suna karɓar kuɗin jama'a, idan ka biyo wani way ya kamata dai ya saka idanu. Sako daga Sani Aminu Gwargwaje Zaria. Haka shi ma Sha'ibu mai ado da Salati Fambeguwa cewa yayi, Simon Bakola Lon, ka yi haƙuri, ka ɗauki kaddarar da kotu ta tabbatar maka. Salama an ce ka ce, ku faɗawa Usaini Jalo muna godiya da ƙudurin da yake gabatarwa a ƙasa. Don haka mu 'yan Igabi muna tare da kai. Sako daga Adamu Jeje Jaji, daga Abdulrazak Fara Kwai Gari. Allah ka ba shugabannin mu lafiya da mu baki ɗaya. To kuma dai za ku iya turo sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan dai za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Talatan nan ma saura kwanaki 1284 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba ganyen ku da gida ba sigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rayukaccen rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro, watan na kolin hauro biyawa garkar arwala, a kwatar cusa kekuwar hauro biyawa sun yi sabo sala, ba su ɓara badoji sai kurma ɗaya gici ba kaya su kai. Na zaɓi zankan gwammai ne hauro biyawa, ta yi kwakwam da gwanawa da za mu fareri, da maɗaya fallan tamu duk sun gasa kwai da zaguwa, da ƙalƙalin na kolin hauro biyawa, ya azurwa da bolan dina baya da APC. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce, sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Samale na Riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.